Salman kashi na uku.
Ya Allah, ka kawo min mafitan wannan al'amarin. Na rasa yadda zan yi, na rasa inda zan sa kaina. Domin uwata ba ta son farin ciki na, ban san abin da na yi mata ba. Kuma idan mutumin nan ya ƙara shiga min cikin rayuwata, wallahi sai na fasa komai ma ya faru.
Ki yi haƙuri Jamila. Kin san kowane ɗan adam da irin nashi ƙaddara. Ko ba haka ba ne Maryam?
Haka ne Khadija, wallahi sai dai ki haƙuri Jamila.
Allah ma ya sani an shiga cikin rayuwata. Akwai abin da ko na faɗa ma Umma ba za ta yarda ba.
Menene Jamila?
Na bar shi sirri a cikin zuciyata. Zan faɗa amma ba yanzu ba. Maganar fitsarin nan ni shi ya fi damuna.
Jamila, ke ƙawata ce. Ina mai baki haƙuri da duk abin da kike gani a rayuwa. Amma ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Ki yi haƙuri.
Sai na zo nan nake samun kwanciyar hankali. Ni zan tafi.
Shikenan, sai an jima Jamila, bari in ɗan taka miki.
Khadija, gaskiya wannan ƙawar taki tana cikin damuwa.
Wallahi haka ne. Ni ma tausayi take bani wallahi.
Allah ya sauke. Allah ya yaye. Zan tafi Khadija.
To.
Yanzu a ce Har mun yi wata 3 yanzu da auren.
Wata 4 mai gida, ka daina cewa wata 3, wata 4. Ka ga yanzu ciki wata 3 awo.
A'a, dole ne mu je awo da.
To mu je mu yi sauri asibitin saboda layi ka san.
In Allah ya
To mu je mu yi sauri mu tafi. To ai kini ba wannan ne a gabana ba mai gida.
Me ya faru?
Baka san wani labari ba?
Eh.
Ina wannan kawatawa Khadija?
Wace ƙawarta ki wace?
Khadija dai da ka sani.
Khadija kawarki.
Ita.
Na san ba a raba.
To ina wannan ƙawarta ta Jamila?
Jamila mai jiki.
Ita fa.
Allahu akbar.
To ka san wani labari da na ji mai gida? Wai wannan zundumemiyar wai fitsarin kwance take?
Dan girman Allah.
Fitsarin Fitsarin kwance da ka sani.
Fitsarin kwance take? Kai, shi isa.
Wallahi nawan.
Haba, shi isa kullun gidansa shanya. Shi isa ba wanda ya zo aurenta.
Dama, amma fa bakinka haka.
A haba kuma ni kin san yasa fa nake barin ki kike fita ko ina, saboda ni kin gani ido na a rayuwata gaba ɗaya a rayuwata ni da ke gani ido na dama in dai tsirkuce ne.
To kai ka san ai shige da fice. Shige da fice ba ta wuce ne ai kai ka sani.
In dai shige da fice ne da ɗauko tsirku.
Eh, to ka Eh dama.
wannan sai irin wannan rayuwar. Alhamdulillah, wannan tun da ke ga mu wannan magana zan shiru da baki.
Shiru da bakinka. Eh, kai da kawai ba ruwanka.
Alhamdulillah, in Allah da magana ta.
Eh, ba ruwanka.
Dan Allah ki kake gaya kowa. Ni ma kuma ba zan gaya kowa ba.
To mu kashe mu binne. Mu kashe mu binne.
Ki abokanai na gaya musu na ce babu wanda zai aure mai fitsarin kwance.
Fitsarin kwance.
Fitsarin kwance?
Wallahi.
To ko namijin da yake fitsarin kwance me zaka yi da dan iska?
To.
Sai an yi ba.
Allah ya yarda, ikon Allah ne dan baban.
Ai da ta tunanin ta za mu haɗu.
Dan Ali, dan Ali.
Allah ya ƙara lafiya.
Dan Ali, dan
Ya gida. Ai baki ne, ai ni yanzu zance ne a bakin nan na inda kaga dage Qur'ani.
Ka ce ka kunso na ba zuciyarka.
Zo ka ji. Ai ina baka labari ɗazu muna tafiya da iyalina. Kawai sai ake gaya min wani labari da ya kume min kai. Gaba ɗaya na jin yanzu wuni guda daga sallah.
Kai ka bari dan aiki.
Ina Jamila take Jamila ba Jamila ba. Khadija.
Khadija eh.
Kawai Jamila wata mai jiki.
Wata mai kamar baho.
Awwa, alhamdulillah, zo ka ji. Ai ina baka labari ashe fitsarin kwance take yi?
Inna lillahi. Duk girmanta.
Dan girmanta sai ta so uku kafin gari ya waye.
Amma ta yi faɗuwa bakar tasa.
Tun yaushe ai warwata nake baka, to yanzu ina baka labari ni da na ji wannan zancen wallahi da kaga sallah.
Ko shi yasa ban yi mamaki ba.
Eh, ba za ka yi mamaki ba.
Duk sanda zan wuce sai in ga an shanya gabjejiyar katifa akan katanga.
Gidansu ne.
La ilaha
Gidansu ne. Yasa a wani lokacin sai ka ga mutum sai ga tsaf in dare kuma ya fitsarin kwance. In ya fara kele mata sai ta so uku. Abin da yake bani mamaki so uku kafin 12 ta yi, ƙarfe 1 ta yi, ƙarfe 2 ta yi.
Kai Kyar uba.
Allah, Jamila fa. Ai ni ina son dirku na gaya maka Allah. Ai ina son dirku. Ina son dirku wallahi.
Dan Ali. Dan Ali, dan Ali.
Allahu akbar.
Dan Ali, dan
Ina son dirku ka ga mu fullata nan. Ina ga yanzu sai mu fullata nan mu zagaya. Ka san ni labarin nan ne yanzu da kaga sallah.
Kai na zamu bi.
Tana zamu bi.
Baka da hankali. So uku ina karɓar kendir a wajen dan wannan wajen tela.
To in Allah ya data mu sallah, mu ce sallah zamu shiga.
A'a, in yar tsaniya za a yi.
Ba wani zan kare ka. Ai kai ka san din dai zance ne. Ai ni hankali na kwance yake.
Kuma baka san wani abu ba.
Ina jin ka.
Salamu alaikum.
A'a, Jamila, ke ce a da ranan nan? Ya na ganki haka Jamila rai a ɓace? Lafiya?
Ai dole raina ya ɓaci.
To,
A ce duk maganan da na ga miki kin je kin tona min asiri. Yanzu ke Khadija na baki sirri na, ina tunanin zaki rufa min asiri, amma sai ki je ki bi duniya kina yaɗa ni.
Me na ce dan girman Allah?
Me kika ce ma?
Sirrin ki sirri na ne, ya za a yi in tona sirrin ki?
Lalle kan. Sirri na sirrin ki ne, shine kika je kika yaɗa kina ga mutane wai ina fitsarin kwance?
Kai. Da ke ma kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa a ce wai ni na yi ba kenan. Ke kin san ba zan iya miki haka ba.
Wallahi kin san ba zan iya miki haka ba.
To ni na ga ba wanda na faɗa wannan magana, ke kaɗai ce kika san wannan magana.
Amma tsaya. Amma kin san ranar da kika zo kika gaya min maganan nan Maryam tana nan ko? Wallahi sai dai in Maryam ne ta faɗi maganan nan, amma ke ma kin san ba yacce za a yi ki faɗi magana in zo in faɗa. Ke ma kin san ba yacce za a yi in tona miki asiri. Sai dai in Maryam ce. Ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri. Zan ɗau mataki akan abin, zan yi maganin abin, kin ji? Don Allah ki yi haƙuri ƙawata. Yi haƙuri. Mu shiga ciki to. Ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri.
Ba inda zan shiga, bari in je gida.
Don Allah ki yi haƙuri. Allah baki haƙuri, Allah ya huci zuciyanki. Taɓija. Lalle kuwa, amma in dai Maryam ce ta faɗi maganan nan, wallahi tallahi sai na yi maganin ta, sai na ɗauki mataki akan wannan maganan, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Jamila, Jamila.
Sannu, na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya, ya su mama?
Lafiya ƙalau.
Cin madalla. A Jamila, zan ƙara da jaddada miki. Kin san ita soyayya, ko ba haka ba ne ba? Ita soyayya ƙarshen ta menene? Aure. Ko ba haka ba ne? Dan mutum ka zo da gaske kake yi ba yaudara ba, to sai iyaye su shigo cikin lamarin. Ya kika gani? Jamila? Ki ɗan murmushin mana in gani. Yawwa, ko ke fa? Yawwa. Ya kika gani?
Haka ne, ba damuwa.
Yawwa. Ga iyaye su shigo a yi magana. Ko? Manya su haɗu da manya, to shi ne lallai magana ta tabbata ta tsaya.
Haka ne.
Yawwa. Haka nake so.
Kai yanzu ka shirya.
Ai, a shirye nake. Ba ni da wata matsala har idan kin amince a cikin zuciyarki in turo manya na. Babu matsala. Hmm?
Na amince.
Ɗin da kika yi alamar tambaya ce.
To na amince.
Haka nake so in ji magana ko ke ba. Kin ga
To zan gaya wa manya na in ya so sai ka turo.
To shikenan, kai na ji daɗin wannan maganar Jamila. Jamila, Jamila, ga mata nan, ga mata nan. Ya su mama, to ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Kin ga daman kaɗan ne ya rage a gidana. Kaɗan ne ya rage a gama gyaran komai da komai. Ta zama hajiya. Hajiya Jamila. Ko?
Haka ne.
Yawwa Jamila. To da fatan dai babu wata matsala.
Ba komai.
Babu komai.
Ba komai.
Kin tabbatar?
Eh.
To yanzu yaushe zan sake dawowa?
In dai kana da lokaci ko gobe ma za ka iya dawowa.
Lallai soyayya nan ta gaske ce Jamila. To shikenan, insha Allahu gobe zan dawo. Kin ji?
To shi kenan.
Eh, zan dawo. A gaida su mama, a gaida kowa da kowa. Kin ji?
To za su ji.
Yawwa masoyiyata. Bye bye.
To sai an jima.
Yawwa, sai an jima, gaida gida. Ina jin ka.
Kana ji? Duk abin da mutum zai yi ya sa gaskiya a ransa.
Haka ne.
Yau a wayi gari a ce ba ka da aiki sai ƙarya sai munafunci, wannan ba rayuwa ba ce.
Gaskiya ne.
To saboda haka ni a matsayina wanda muke tare na gaya masa cewa wannan ba rayuwa ba ce, ya daina ya daina yaƙi. To amma tun da kai ka fi ni kamala ta manya, wataƙil wala Allah in ka gaya mar zai iya yadda.
To ai baka san wani abu guda ɗaya ba. Abin da yake bani mamaki da shi. Kaga na farko shi ba yaro ba ne ƙarami.
To.
Ko ba haka ba ne ba? Sannan na biyu shi ba bako ba ne. Amma a ce baka da wata sana'a in ban da gulma da kinibibi, wannan ai ba rayuwa bace.
Yanzu dai ta zame mai jiki. Matarsa yake zuwa ya tura ta ɗebo mai information ta kawo mai gidansa na tsurku.
Wai abin har ya kai ga haka?
A faferatan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Albishirinka abokina.
Goro.
Na kusa zama ango.
A haba.
Allah.
Kai ka bari dan ma'aiki.
Na samu budurwa. Zan kaɗai ya san kowa kin wanda ya rasa.
Namu ya samu.
Allah. Irin abin irin wacce nake so.
Kalarka.
Haba. Ai ta wani mawaƙi dogo.
Sai doguwa.
Gajere.
Sai gajere.
To dogo ta samu doguwa.
Har ka sa nasu cewa ke an rufe ka kudaje su cika ki. Wallahi ka ban mamaki. Wai kana da kun yanzu kawai.
A?
Normal.
Sun sunanta?
A.
Jamila. Me?
Je?
Jamila.
Ni?
Ya aka yi?
La?
Eh.
To gaskiya tsakani da Allah ni ka san na kusa da kai ne.
Eh.
Magana ta domin Allah.
Eh.
Zancen gaskiya a yi shi da wannan gwari-gwari.
Ina cin ka.
Tsakani da Allah, amma ni ba gani ne ba, gaya mun akai.
Ba zaura ce?
A'a, in duk ba zaura ce da sauƙi.
Ne.
Tsakani da Allah zan gaya ma.
Gaya mun ka ba abokina.
Wallahi azim ni ma ka san mata da tsegumi. Ba zan ɓoye ma ba, magana ta Allah. Ni ba zan bari a cuce ka ba. A'a, ba wai wani abu ba ne, kar ka ɗauka wani abu ne.
A to ai ka gatar min da hankali.
Eh, ba kuma zan kuma kwantar ma da shi.
To gaya mun.
Ita Jamila. Wallahi an ce fitsarin kwance take na tashin hankali. In ta zindima hiyar da ka san tirela ta yi ɓarin mai, haka ta kela mashi. Dam za ta cika ma tsakar ɗaki da ruwan fitsari.
Abokina kenan. Dan Allah ina ka ji irin wannan magana.
To, ka san fa mata akwai tsegumi. Ina matar ɗan Ali? Ka san ma ɗan Ali
Na san shi, na san shi.
To, matar ɗan Ali. Mata ina mambala kafinta nan?
Na san
Na ƙarshen layi mai yin kujera. Wanda ya muku, wanda ya kujera bikin ƙanwarka.
Eh, na gane.
To shi. To shi kuma a gun matar sai. Haka zancen ne ma aka tsegunta mu.
Bari an gaya ma wata magana.
Eh.
Duk abin da baka gani ba in ka ji jita-jita, kar ka yi amfani da shi.
Haka ne.
Shi da yake ɗan adam kenan. Yanzu wannan sarceciyar mace a ce tana fitsarin kwance? Wai ka ganta ma kuwa?
A'a.
Ba da Allah, da Allah irin wannan maganganun ka daina ɗauko su kawai in ka ji magana ka tace ta kafin ka bayyanar da ita dan Allah dan Annabi. Ban yarda da wannan magana
Kuma fa ina ga ma kawai dai adawa ce.
Ka da Allah rabu da su ka ji.
Adawa ce.
Wannan yarinyar ta yi mun.
Ka tsinci dami a kana ake so a kore ka.
Ta yi mun kawai ka rabu da su wannan duk surutu ne ni ban yarda ba.
To shikenan dama shi ka san aure ya gaji haka ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
Dole sai an shigo da suka da wace tsiya ce da waye ba iya cewa kai ma wata ran shan giya kake a ce ka taɓa satar agwagwa ka ta an dinga tone-tone kenan abin da kai da wanda baka yi ba a wasu ɗin ma dai kai Allah dai ya kiyaye ba kyau dai tonan asiri amma dai ai abaka cikin gashinta ko ba ka ba ne?
To amma dai duk da haka a ce dan Allah dan Annabi mace mai hankali kamar wani a ce tana fitsarin kwance, ai hankali da tunani ba zai ɗauki irin wannan maganar ba. To in dai ba hasada ba ce.
Ai su yi ma hasada, hasada ga mai rabo.
Abokina.
Ina jin ka.
Mu ɗauko tafiyar a bar wannan.
Allah ya sa mu dace.